Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na Mu Leƙa Kudu, wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku. Wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan, fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya yi nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda muka yi samu nasarar tattaunawa da Alhaji Lawan Umar Muhammad. Masu kallo da sauraro su ji sunan karin kai daɗe.
Ni dai sunana Lawan Umar, assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alhairi. Sunana Lawan Umar Muhammad, mazaunin Port Harcourt. Amma ni haifaffen Dala Local Government ne, Kano State. Nan kuma a Port Harcourt ina zaune a Mboba Location, Bayrin Makuta, Borofit.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
Sana'ar gwangwan dai sana'a ce wacce take ake siye ake siyarwa. Ake samun abin da za a yi buƙata na yau da kullum.
Wane irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan guri mai albarka?
To a nan gurin dai sana'ar gwangwan ɗin da muke muna yin ta kala-kala. Akwai muna siyan mota muna yankawa, muna siyan keke napep muna yankawa. Kuma kin san inda sana'ar gwangwan take ta kashi kala-kala. Akwai kamar esuka haka, firiza da makamantan abubuwa, da rodi da makamantan abubuwa.
Ranka ya daɗe, wannan wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Gaskiya a kudu idan aka ce sana'ar mutanen arewa, wannan a cikin kaso 10, a cikin kaso 100 na sana'ar mutanen arewa a kudu, ita wannan sana'ar ta gwangwan ina ganin ta ɗauki kamar kaso 60 ko 70. Saboda matasan da suke cikinta, idan kika kasa su gida 100, idan aka kasa sana'o'in da mutane suke kaso 100, idan aka kasa mutanen da suke a kudu su 100, mutum 100 misali, za a samu mutum 60 ko 70 ita wannan sana'a suka dogara da ita, ita suke yi. Kuma alhamdulillah tana biya musu bukatunsu, tana rufa musu asiri da taimakon kansu da na 'yan uwansu da iyalansu da iyayensu da ma abokanan arziki wayanda suke a arewa.
Ranka ya daɗe, menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta ta da na arewa?
Gaskiya bambancin ta da kudu da arewa yana da yawa sosai. Saboda kin ga misali a arewa abubuwa sun ɗan mammatse na rayuwa, ko ba gaskiya ba? To za ki ga duk abubuwan da ake a kudu yawanci na sana'a gaskiya yakan ɗan bambanta da na arewa, ko yaya ike.
Ranka ya daɗe, a kan kanka adadin matasa nawa ne kake tallafawa da wannan sana'ar taka?
Gaskiya a nan inda nake zaune akwai matasa sama da mutum 400 ko 500 wayanda suke zaune a ƙarƙashina. Za su kai mutum 400 ko 500 wayanda na san su, sun san ni, na san daga inda suka fito daga arewa. Wasu daga Kano, wasu daga Katsina, wasu daga Sokoto, wasu daga Niger, wasu daga duk dai wannan, wasu daga Jigawa, ba za su lissafu ba.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'ar taka?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori a cikin wannan sana'ar, tunda har na iya riƙe kaina, na gina muhalli, na yi iyali, kuma ina taimakon iyayena da 'yan uwa da abokanan arziki. Kuma ga shi har yanzu muna kan sana'ar muna yi, muna ganin alfanunta.
Ranka ya daɗe, ta ya kuke magance baza gurbi a wannan sana'ar taku?
To abin da ya fi damun mu kenan. Don wannan abin da kike faɗa kullum da shi muke ƙalubale. Tunda kin ga kamar a nan, ina jin na kai kusan shekara 17 a zaune a nan. Babu inda zan yi tafiya kamar kilomita 1 ko 2, gabar da yamma, kudu da arewa, ba a san ni ba. To yawanci abubuwan da muke ƙoƙarin mu kiyaye akan wannan sana'ar, sata da shaye-shaye. Shine abin da ya ɗan fi damun mu, ko ba gaskiya ba?
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
Eh, muna yi gaskiya, tunda kin ga muna da union wanda ake kiransa Nasiruddin. Muna wannan ƙoƙarin sama da shekara kusan 2 kenan ko 3 muke ta wannan faɗi tashi ɗin. Duk wanda yake babban dila ne yana iya bakin ƙoƙarinsa, duk abin da aka nema na kuɗi ko na zuwa mitin ko na makamantan abubuwa da muke zuwa muke ta yi sama da shekara 2 ko 3. Tun.
Da ƙungiyar shekara 3 baya ko 4 ta ɗan kwanta dama, ba a damu da ita ba. To amma yanzu da yake mun ɗan yi yawa Hausawa, kusan ma mun fi kowa yawa a garin akan wannan sana'a, to dole dai muka koma muka ba da ƙarfinmu akan ƙungiyar.
Me ya fi baku matsala a wannan kasuwancin naku?
Abin da ya fi bamu matsala a cikin wannan kasuwancin namu, yawanci jama'anmu da muke sana'a da su, muna gaya musu su ɗan kiyaye abubuwan da za su so a gari idan sun shiga neman kaya da makamantansu. To wani lokacin akan samu matsala, wani baya nan, ko yaro na unguwa ko maƙoci na gidan da suke, tunda kin ga majority Fatakwal yawanci gidan haya ya fi yawa. Wani yana zaune, maƙocinsa ya fita, zai iya ɗaukan wani abin ya siyarwa da yaro, ko ba gaskiya ba? To wannan muka ɗan fi samun matsala da shi, da yake wasu yaran ba kowa ne ya ɗan daɗe a garin ba, ko yake iya jin Turanci, ko ya iya sanin yadda garin yake. Abu na biyu kuma gaskiya sai task force da suke damun mu. Suna yawan kama mana kuraye su riƙe, sai an ba su kuɗi ko su caje yaro yana harkarsa a gari, su ƙwace ma kuɗi a jikinsa. Da yawa za ki gani ko yau ma sun ƙwatar wa yara sama da mutum uku, wani 15,000, wani 20,000, wani 30,000. Haka suke karɓar wa mutane a cikin gari. To akan wannan ma muna ƙoƙari da union ɗinmu, muna ƙoƙari muna bibiya abubuwan da ya kamata mu wanda i dace.
To ga ka ciyaman, kowane jan hankali za ka yi wa membobin ku?
To jan hankalin da zan musu, duk abin da mutum zai yi akan sana'arsa ya yi gaskiya. Duk abin da zai yi gaskiya, ya sani ko da wanda zai yi wa rashin gaskiyar ɗan adam ne bai gan shi ba, to ya sani akwai mutuwa. Shine jan hankalin da zan, duk abin da ka sake ka taɓa ba naka ba, Allah zai kama ka ranar da ka koma ga Allah.
To wane fatan alkhairi za ka yi wa abokanan sana'arka da ma mu mutanenmu na Arewa?
Fatan alhairi da nake yi wa mutanenmu, abokanan sana'armu da na Arewa, wannan ai ko da yaushe ne, kamar yadda ɗan adam yake ibada a kowane lokaci, kake kamsu salawatu, kake salloli guda biyar. Addu'a ta ita ce duk lokacin da idan zaka yi addu'a, kamar zaka nema kanka gafara ko mafita a rayuwarka, kakan nema ƴan uwanka na sana'a, Allah ya zaunar da duk mutumin da yake kudu lafiya. Ɗan Arewa, Allah ya zaunar da shi lafiya, wanda kuma yake da hali na rashin gaskiya, Allah ka shirya shi, in kuma ba zai shiryu ba, to Allah ka nisanta shi da inda muke.
Ga mai son mu'amala da kai, ko akwai ta inda zai same ka, ko lambar waya ko address ɗinka? Wanda ya kalli wannan shirin yana so kuma ya mu'amala da kai, ta yaya za a iya same ka? Za ka ba mu address ɗinka da lambar waya?
Address ɗina shine Shell Location, Mboba Borofit. Sannan kuma number wayata, main line na 080 3517 3517, 080 3517 2699, 2699, ko kuma 081 07 3237 09.
Za mu so ka tallata kanka da kamfaninka saboda ga masu irin su wannan sana'a ta ko yana buƙatar mu'amala da kai.
Gaskiya ne, ni dai kamfani na abin da nake kiransa Bunu Enterprises. Sai kuma me kace?
Ka tallata kanka da sunan kamfaninka da irin nau'in sana'a, abubuwan da ka
Nau'in sana'ata shine harkar scrap. Ai duk mutumin da aka ce masa scrap ya san abin da ake nufi scrap, gwangwan, harkar gwangwan. Wannan ita ce sana'ata, ni ban san wata sana'a ba bayan ta. A nan da kake kallo na yau shekara ta 16 a nan gurin a zaune. Asali ma nan da kake kallo inda muke zaune ɗin nan mallaka ta ne, nawa ne.
Don haka duk mai son buƙatar mu'amala da kai in ya zo nan gari na Port Harcourt a wannan faɗi da
Ai duk inda ya tambaya, inda ya ga Bahaushe, ya tambaye shi waye Lawan wanda yake a Borofit. To in Allah ya so ya da kai a Fatakwal ma duk inda ka tambaya ni sananne ne, ba ɓoyayye ba ne.
Kalma ga matasa.
Su yi haƙuri, su jajirce akan abin da suke na gaskiya.
Masu kallo da sauraro, kun je da hirar mu ta kasance da ciyaman ɗin gwangwan, Alhaji Lawan Umar Muhammad. Mun gode, ranka ya daɗe.
Na gode sosai.